A daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da arzikin sake kasancewa tare da ku ta cikin shirin Shari'a Sabanin Hankali. Shiri ne da ke bibiyar harkokin shari'a ta inda muke kasancewa tare da Barista Nafi'u Abubakar, lauya mai zaman kanshi kuma musamman na gwagwarmaya a ɓangaren da ya shafi kare haƙƙin bil'adam, wanda muke tattaunawa tare da shi domin wayarwa al'ummar ƙasa kai dangane da batun da ya shafi ɓangaren shari'a, musamman ma ta inda ɗan ƙasa zai san haƙƙin shi, ya san menene idan aka masa yake da daman wato ƙalubalanta, menene kuma idan shi ya yi doka za ta iya hawa kan shi. A yau ma mun sake karɓan Barista Nafi'u Abubakar, wanda za mu tattauna a kan batun da ya shafi haƙƙin ciniki, wato saye da kuma sayarwa. Me ake nufi da saye da sayarwa? Sannan menene haƙƙi ga shi wanda zai saya? Wane nawaya ne kuma ya rataya a kan mai saidawa? Wannan shine batun da za mu duba a cikin shirin na wannan rana. Barista Nafi'u Abubakar, barka da shigowa.
Na gode.
A duk da yake kusan satuttuka kaɗan al'umma sun jima ba su ji ɗuriyar ka ba ta cikin shirin da suke ta tambaya ina barista yake, a barista ya yi batun da ba da sauransu. To yau gashi dai cikin yardar Allah mun sake kasancewa da kai ta cikin wannan shiri, wanda kuma za mu duba batun da ya shafi menene kasuwanci, menene saye da sayarwa, babi na shari'a a dokar ƙasa.
To, barka dai masu kallon mu a wannan lokaci. Shi saye da sayarwa, kaman kowane mu'amala tsakanin ɗan adam, akwai doka da yake gudanar da shi, akwai doka kuma da ya ce ga tsarin da za a yi shi. Akwai kuma doka da yake governing relationship tsakanin mai siya ɗin da kuma mai sayarwa. Wato akwai Sales of Goods Act 1893, sannan kuma akwai doka na ƙasa da yake gudanar da yadda za a saya da sayarwa ɗin da sauransu. Wato in aka ce saya da sayarwa, ma'ana kasuwanci, yana nufin kaman ka sayi wani abu da kuɗi ko kuma da wani abu makamancin haka. Ma'ana duk wani abu da yake da muhimmanci, shi value ɗin abun za ka saya, ko kuma abun da kake iya gani ko kake taɓa shi za ka saye shi, kamar yadda dai muka sani. So kamar yadda na faɗa, shi doka ne yake governing wannan relationship ɗin, ba wai an yi shi kara zube ba ne. Kai da ka zo za ka sayi abu a wurin mutum, akwai tsari da kuma ƙa'ida na doka. Sannan shi ma da ka zo zai sayar maka da abun, akwai wani ɗawainiya da doka ta ɗora masa, ma'ana obligation ko kuma duties da dole sai ya kula da su. Kai kuma akwai dama da na hakki da doka ta ɗora maka under Sales of Goods Act ɗin da muka yi magana ɗin. Wannan kuma wasu daga ciki za mu irgo su a cikin wannan shiri ɗin. Kamar akwai doka wanda yake faɗan right to quality goods. Kai da ka zo saya, dole ya kasance abin da za a sayar maka ɗin nan yana da quality, ma'ana yana da inganci, yana da nagarta. Idan akwai wani mataki da doka ta ce sai ya kai wannan standard ɗin, ko wata hukuma ta ce sai ya kai wannan standard ɗin, dole abin ya kai wannan. Ba za a sayar maka abin da ya gaza abin da misali doka ta ce dole quality abin ya kai ga wannan mataki da ake so ya kai ba. Dole ya kasance shi ɗawainiya ne akan shi, duty ne ya kasance abin da zai sayar maka is of good quality. Kai kuma right ɗinka ne a sayar maka good quality na abu. Sannan kuma shi wanda zai sayar maka ɗin, dole ya kasance nashi ne, dole ya kasance yana da daman da zai siyar tukuna.
Shi ne yake da mallaki ko kuma aka ba shi damar Kayan.
Aka ba shi damar sayarwa. Yau shine foundation, shine basis naku na wannan kasuwanci ɗin, because in bai da shi ko in ba nashi ba ne, ba zai iya sayarwa ba. Sannan abu na gaba kuma, kai kana da, you have right to information akan wannan abun da zaka siya ɗin. Kana da daman da za a baka bayani, ba za a ɓoye maka wani abu akan wannan abun ba. Wataƙila abu ne wanda baka san shi ba, baka san ya yake zuwa da sauransu ba. Dole ya fayyace maka shi yadda ya kamata ba tare da ya ɓoye maka wani abu makamancin haka ba. Sannan abu na gaba akwai merchantability of the goods. Dole wannan abun da zai sayar maka ɗin ya fitting abun da kake so ka yi amfani da shi. For example, ka je ka sayi, kana son, let's say, TV ne, let's say smart TV kake so a wurin shi. To dole me za ka yi da smart TV ɗin? Kowa ya riga san me ake da shi. Ba zai sayar maka wanda misali ba zai yi Wannan abin da kake bukata da shi din ba, ko kuma wanda girman kwakwalwan shi bai kai abin da kake so ka yi da shi din, ko wani abu makamancin haka ba. Dole ya kasance kana shi ɗawainiya ne akan sai tabbatar abin da ka faɗa masa, abin da zai siya din yayi fitting wannan abin da zai amfani da shi din. Sannan kuma muna kan right din. Sannan kuma akwai right to reasonable price. Dole ya kasance price din da zai bayar din is reasonable. Baya da za a yi kawai a hiking price anyhow da sauransu din. Akwai doka yana regulating price. Dole ya kasance is a reasonable price. Sannan abu na gaba, akwai right to return. Misali, idan aka sayar maka abun da ba shi bane, kai din kana da damar da zaka mayar wa mutumin nan. Kuma abun da doka ya faɗa shine reasonable time. Doka ya ce, doka bai ce a 24 hours ko wani abu makamancin haka ba. A'a, doka ya ce a cikin lokaci mai ma'ana, idan har abun da aka sayar maka yana da matsala, kana da daman da za ka mayar da wannan abu. Sannan abu na gaba, akwai right of inspection ko kuma examine the products da za a sayar maka din. Lokacin da aka zo sayar maka, dole doka ta baka daman da za ka duba wannan abu, ka ga yana da matsala ko bai da matsala ko wani abu makamancin haka. So dole wannan ma right ne wanda doka ta baka dama, shi kuma ya tabbatar da cewa bai ɓoye maka komai ba, sannan kuma ya baka wannan daman ka duba wannan abun yadda ya kamata. So na kana sauri, wannan su ne kaɗan daga cikin rights da
To akwai tambayoyi da na ji ya kamata a ce an jefa ma a daidai wannan gaba. Na farko shine, menene alakan standard organization a ɓangaren da ya shafi a sahihancin kaya, da na ji ka ce yana da kyau dole a sayarwa mutum kaya da ke da sahihanci?
Ita wannan hukuma ne wanda doka ya kirkire ta saboda ta ensuring duk wani product da za a fitar da shi akwai certain standard da ake bukata a doka ya kai wannan waje din. So alakan su a nan shine, misali yanzu akwai watakila product din ma is not registered with standard organization din da kake magana. Kagan wannan is not of quality kenan, quality is not guaranteed, ba yi guaranteeing quality na shi ba, ka gane? So kagan kana da daman da dole sai ka tabbatar da cewa ya undergoing wannan test nasu, sannan sun yi approving wannan product din. Su a relationship ɗinku tsakaninka da su, a tsakaninka da mai siya da sayarwa, ba wani role da za su yi play.
Oh, ba ruwan.
Ba role da za su yi play. Sai dai kawai the only thing shine idan abun watakila kaga is not up to standard, akwai inda za ka kai kara. Muna zuwa duk wannan wajen, ba standard organization za ka kai kara ba, ba su za ka kai wa kara ba a wannan kenan. Amma su suna da aikin su a keɓance da manufacturers. Kuma su suna dealing da manufacturers ne su tabbatar da cewa duk product da za a yi producing is of quality.
A to, da wanke muna magana kan saye da sayarwa, ka ebo tsarurruka da dama a ciki. To menene alakar shi kuma wanda aka ba shi aiki bai aikin mai inganci ba? Ma'ana duka da yake harka ce ta kasuwanci, na da alaka da harkar saye da sayarwa. Ni ne mota ta ta ɓaci, na ba wa makaniki ya gyara, bai gyaran yadda ya kamata ba, wanda kaga ba abu ne na cire kuɗi ya bani ba, ya aiki ya min, ko na sa a yi tono zan yi gini aka min abin da bai kamata ba, shi kuma yana da alaka da harkar wannan?
Wato shi ma ai service ake sayarwa, shi yasa in ce maka value in the goods ake siya ko kuma service ne. So shi wannan purely za mu kira shi contract ne, wanda shi ma saye da sayarwa kuma contract ne. So amma categories daban-daban ne. To shi ma kuma akwai haƙƙi tsakaninka, kamar yadda mai siya da sayarwa yake, akwai haƙƙi tsakaninka da shi wanda ka kaiwa da kuma wanda ya kai maka. So wasu abubuwa shi yasa ko a lokacin siya din kana da abun da ake kira option of inspection. Idan abu ne wanda yake da technical parts haka, wanda dole yana buƙatar kamar ƙwararru su duba abun. Yawa, kai da ka je saya din kana da daman da za a baka dama ka duba, ka ɗauko professional ya duba ne da sauransu. So magana na wanda ka kai wa gyara ko ka sa shi aiki yayi abin da bai kamata ba, so akwai matakai da za ka bi saboda ka tabbatar da cewa an sa shi yayi abun, ko kuma an bi maka kadunka na cutar da kai kuma ɓata lokacin ka da yayi. Shi obligation ne. Kai misali da ka zo ka ce masa, akwai relationship tsakanin ku, relationship is established, kai ka zo za ka engage Yawa, kai ka zo za ka engage ɗinsa ya maka abu kaza, sannan kuma shi saboda ya ƙware ne, shi yasa ya yi presenting kansa a matsayin ƙwararre.
Alaƙar da aka kulla.
Yawa, so kaga akwai expectation din cewa dole ya maka up to the standard da ake bukata na wannan abu. Na farko kenan. Akwai abin da ake kira dole ya kasance yana da skill, dole ya kasance ya exercising care in the Of the relationship, so because of the work din. Sannan dole akwai expertise a cikin aikin. So idan misali aka samu matsala, ya yi performing ba yadda ya kamata a ce professional, reasonably professional ya yi conducting kansa a wannan lokacin ba, za ka iya kai ma ka bi kadunka akan wannan abu. Ma'ana, he is duty bound ya tabbatar ya maka abin da ka je nema a lokacin da ka je nema, based on matsalansa da ka faɗa masa ɗin. So shi ma akwai hakki da ya rataye naka a kan shi, sannan kuma shi ma akwai hakki da ya rataye nashi a kansa. So in ya kasance za a iya samun cause of action either under negligence ko kuma general torts ko kuma misrepresentation ko na abu makamancin haka. So za ka iya zuwa kotu based on irin matsalan da kuka samu tsakaninka da shi, ka nemi kotu ta baka diya ko kuma ta sashi. Akwai abin da ake kira doka specific performance. Wataƙila ka ce maka service ɗin mota ne, sannan ana ba da kuɗin service ɗin sai 100,000 ne, for example, ka ba shi kuɗin, sannan kuma bai maka service ɗin up to the standard ba. Za ka iya zuwa kotu, za ta yi ordering for specific performance, a tilasta shi ko ya maka wannan abun ko kuma ya refunding maka kuɗinka. In zai refunding maka kuɗinka kuma, kaga there must be damages, saboda ya ɓata maka lokaci, ma'ana akwai compensation na wannan ɓata maka lokaci da ɗawainiyan kotu da sauransu da ya maka ɗin. So shi ma is governed by the law.
Na'am. A to yanzu akwai wata kotu ne da aka ware musamman da take lura da harkar kasuwanci ko ciniki da masana'antu?
Babu wata kotu ta musamman, amma a general court su suke entertaining wannan. Kamar irin kasuwanci da ake wanda zaka je shago, supermarket, ka sayi abu, idan misali aka samu matsala, akwai tsari na doka da ya kamata ka bi domin ka bi kadun hakkinka. Na farko akwai shi san ce maka rights din, yana da right of return, zai iya dawo da kayan.
Kayan da ya sayar.
Kayan da ya siyar, da ya siya a wurin kaɗin, zai iya mayar da shi. Sannan shi ma is one of the remedy, mayar a bashi kuɗin sa.
Yana ɗauka amma kamar kwanaki nawa ko watanni nawa?
Ba ai reasonable, shi yasa in faɗa maka tun a lokacin na ce reasonable time. Doka ta ce reasonable time, kuma it depends on the shi abin da ka siya din. For example, wanda ya je sai albasa, ya zo ya samu abin da aka presenting masa ba shi bane, ka gan reasonable time nashi zai yi daban da wanda ya zo ya sai misali TV ko air condition ko na abu makamancin haka. Wataƙila shi kafin a gane matsalan zai iya kwana 2 ko kwana 3 ko kwana 4. So wannan kuma wataƙila idan har ya kwana ɗaya, biyu ma, ko da ce na wurinka ne, zai iya ɓaci. So kaga wannan zaka iya mai da shi a cikin wasu awanni ne, kamar misali albasa ko kuma wani abu da ya jibanci haka.
Ko wani na'ura.
Yawwa, amma misali wani abu wanda yake da na'ura a jikin shi ko yake da engines da complications haka, shi ba za ka iya gane faults din ba ma sai a ɗau wani lokaci. So abin da suke shine suka rubuta wani abu a jikin receipt din su, za su ce wai no of money, ko kuma you cannot return the goods under after 24 hours. Ka gane, wannan is against the law, ya saba wa doka, saboda you cannot by agreement outlaw the law. Ba za ka iya, misali, you cannot contract out of the law. Doka cewa ya reasonable time, ba yadda za ka ce 24 hours. Misali, idan doka ya ce kaza, wannan abun haka yake, ni da kai ba za mu yi agreement mu ce za mu yi abun da misali ya saba wa doka din ba. So wannan is inoperative, is ineffective, sannan kuma is not applicable a doka, gaskiyar magana kenan.
Yanzu ko da akwai wannan a rubuce a jikin receipt da ka bai da
Ai wani abun bai da amfani. Da shi da ɓata lokaci duk ɗaya ne, bai da amfani. Gwanda ma baka rubuta shi ba, saboda ba zai doka bai ba da specific time da zaka mayar da wannan abun ba. Doka cewa ya reasonable time, reasonable time kuma kotu ne za ta interpreting based on the nature of the product din, kamar yadda na faɗa maka, the circumstances of the transaction, maybe looking at the distance and other things, ta yi determining me ne ya kamata ya zama reasonable time.
Ka ga mutum haka idan sati sati
Na zo na sayi TV a wurinka, yes, na zo na sayi TV a wurinka, ka zo ka ce mun within 24 hours idan na mayar ma ba za ka karɓa ba. Wataƙila da na dawo ban da wuta, sannan kuma ban da wani alternative da zan iya gwada TV nan, sai na kai wajen 48 hours ko 72 hours ba kafin ma in sa ma in gane cewa akwai matsala din. Ka gan ba zai yiwu ba kenan, ya ƙara creating wani room for dispute. Now, idan doka ya ce abu kaza ne, bari in baka wani misali. Yanzu akwai wani shirme da 'yan siyasa suke yi na cewa za ka yi contesting this time around, zan supporting naka, idan aka zo kai ba za ka yi ba, ni kuma zan tafi. Ka gane, wani lokaci za ga an yi a rubuce, har ma wani lokaci a sa lauya a ciki, duk aikin banza ne, saboda doka ne ta baka daman kai contesting. Ba wani agreement kuma da za ku yi da wani ya kawar da abun da doka ta faɗa. So it's the same thing applicable here. Ba a tun da doka bata baka specific time ba, ta ce reasonable time, he cannot create time for you ya ce dole sai lokaci kaza. It's like yana putting pressure on you, the circumstances, the situation da kuma Da ka yi siya din, yanayinsa zai iya wannan abu. So wannan kenan. Sannan akwai mun yi magana akan price, you are entitled to reasonable price. Akwai wani abu da ke faruwa also a irin kaman ya fi faruwa a supermarket, for example, za ka ga an saka price tag a jikin kaya, an yi display na shi.
Haka.
Yawa, yes. Ba in ka je biya kuma sai ka ga yafi abin da aka lika maka, ka gane? So kaga doka, abin da doka ya faɗa shine za ka biya. In misali akwai two contradictory price, kai you are entitled to pay the minimum price. Bayan da za a yi daga baya a zo a nuna maka cewa price ɗin abin na 100,000 naira ne, bayan ka je biya sai ga an ce maka 110,000 naira ne. It's not possible. Wannan is against your right. Price ɗin da aka sa maka shi za ka biya, ba za ka biya ba. In akwai wasu haraji da ake biya ne ko su abubuwa makamancin haka, so dole ya kasance is included in the price din da aka faɗa maka.
Farashin da yake
Yes, yawa. Idan kuma akwai wasu charges ne watakila ko na transfer da sauransu, wannan su masu sayarwa su za su biya burden din.
Na'am. A to barista, akwai wani abu da yake faruwa musamman a yankinmu na arewacin ƙasar nan. Shine za ka ga mutum ya zo ya kasa kaya, amma in wane ya zo saya sai ce a ba na sayarwa ba ne, ba zan sayar ma ba, saboda kawai baya shiri da wannan. Doka ya yarda da haka?
Eh, to ai in ka kasa kayan ka, ba wanda ya ce dole sai ka sayar.
Wato kana da daman ka zaɓi wanda za ka
Kana da daman da zaka zaɓi wanda, kamar yadda kake da daman da zaka je shagon da kake so ka saya. Ba za ka ce dole sai na zo shagon ka na siya abu ba. So it's the same right kuma.
Wani in na zo ba
Wataƙila approach ɗinka ne bai mun ba, wataƙila ina gan kana da wani problem ɗin da za mu iya samun matsala ko wani abu makamancin haka. Akwai wasu personal reasons ai, ba haka kawai ba ne zan ce ni ba zan siyar ba sai wani da wani. A'a. Abin da doka baya so shine misali in zo in sayar ma 500, in sayar wancan 1,000. The price must be commensurate and must be reasonable.
A to barista, akwai wani abu kuma, mu ɗauka cewa ana barin yara a shago. Ka zo kamar yadda kai kwatance da TV, na zo na sayi TV, yaro ya sayar mini 50,000 ko 60. Bayan na tafi, Allah ko akwai ɗan sanayya tsakanin mu da su masu sayar da kayan, sun san inda wane yake. Bayan ka tafi sai mai gidan ya dawo, sai a kira a ce ai yaron nan fa kuskure ya yi, TV nan 100,000 ake sayarwa ba 50,000 ba. Saboda haka yanzu ko ka ciwo kuɗi ko kuma mu turo ma yaro ya dawo ma da kuɗinka ka ba da wannan TV. Ya haka yake a tsarin doka?
To wato abin da ke faruwa shine akwai abin da ake cewa duk wanda ya yi abu da kanshi, ya yi abu ta hanyar wani, kamar ya yi da kansa ne. Akwai wakilci a doka. Idan ka wakilta mutum ya yi abu, kamar kai kai. So wannan cinikin ya yi kamar kai ne mai shago ka sayar masa. In an samu kuskure, wannan negligence ne from my own part, amma ciniki ya yi provided ya saya, ya zama outright sale, ya biya kuɗi, an ba shi abu. Saboda one of the characteristics shine ya zama outright sale, ba conditional, ba attaching wani condition to it ba. Misali 50,000 ne an ɗauka an bashi, ya biya kuɗin kuma, so ya sayi. So shi yasa kuma ko da yaushe doka ya ce ya kamata akwai document of transaction tsakanin kai mai siya da sayarwa. Ba ya kamata ba, ya zama dole ne. Shi yasa suke issue receipts ko an samu dispute ko na abu makamancin haka, hanyar da za a yi resolving din shi kenan. So wannan kayan ya sayi.
A to ga irin waɗanda waɗannan ya faru da su, mu ɗauka ko suna tsoron cewa shi mai kayan ya fi su ƙarfi da sauransu, akwai daman su kai kotu kuma su ɗauki lauya ko kaka?
Wato abin da ke faruwa shine mun fara magana sai wani magana shigo ɗazu. Generally in aka taka maka ɗaya daga cikin waɗannan rights naka da muka ambata, akwai mataki da zaka bi. Akwai mataki na doka, akwai mataki kuma administratively da zaka bi saboda ka nemi hakkinka a wurin wannan mutanen. You can write to them, you can engage a lawyer ya rubuta demand. Sannan akwai small claim court, suna da hurumi da za su saurari duk wani transaction da ya kai miliyan, daga miliyan 5 ya yi ƙasa. So most of them are designated magistrates. So za ka kai wannan kotu din. Sannan yanayin dokansu shine ba a bata lokaci a wannan shari'a din. Za ka iya neman a mayar maka da kuɗinka, za ka iya neman specific performance kamar yadda muka faɗa, a tilasta su su yi wani abu wanda ya riga ya saba wa doka. Sannan kuma za ka iya neman diya, damages akan saboda ɓata lokaci da kai da sauransu. So za ka iya zuwa wanda za ka iya bin wannan matakan. Yawa.
Duk da cewa lokaci ya fara hararan mu, akwai wani rigima da ke faruwa, musamman ya fi faruwa ga masu ta'ammali da cinikin fili ko kuma gida. Za ka ga mutum ne ya zo ya sayi gida, sai a yi da shi gidan nan miliyan 5 ne. Sai ce to ni na sayi wannan gida a miliyan 4, eh ni ma na sayar maka, to zan ba da miliyan 1 wata mai kama, zan ba da miliyan 1 wani wata, zan ba da miliyan 1. In ya ba da miliyan 1 na farko, maimakon zai biya a wata 3, sai ga an ja kusan wata 4 ko 5 ko 6.
Bai complete, ma'ana bai cika wannan kuɗi ba. Shi kuma mai gida sai ya zo ya sayar da gida ma wani, ya ce wancan ya karɓi kuɗin shi. Ya tsarin haka yake?
To ai ka riga ka ba da ansan tambayan ka. Duk abin da ka jingina shi akan wani condition, to idan ba a fulfilling condition din ba, babu abu.
Na ciniki ne.
Haka yake a doka. Misali, mun yi da kai zaka siyar mun gida din cikin wata ɗaya. Sai wata ɗaya yayi, na baka wani kuɗi, sai wata ɗaya yayi ban biya ba. Gida naka ne, ba nawa ba.
Ba sai
Ba maganin ciniki na ko ba mu yi magana ba. Automatic ba maganin ciniki na, ya kare.
Tun da condition da lokaci da aka ɗauka ya garga ya
kare. That is the condition dama. Mun yi ciniki, na ba da part payment ko zuwa lokaci kaza zan ba da sauran. Na kuɗi ne. Shikenan, sai ka je ka sai da gidanka, ka dawo da kuɗi. Gida naka ne kawai. Ban da wani kuma stake a gida. Shi ne gaskiya.
To masu kallo, na ga tuni ake ta ɗaga min hannu cewa lokaci ya harare mu. Yanzu kan a madadin wato bakonmu lauya da muke kasancewa tare da shi ta cikin wannan shiri a kowane mako. Shirin na zuwa muku a kowane rana Asabar na ƙarshen kowace sati, wato shi Barista Nafi'u Abubakar. Ku kasance tare da mu a shiri na gaba, musamman domin jin ci gaba ko kuma mu ƙara kawo muku a wani kashi na daban na sabon wannan shiri. Barista, muna godiya.